أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Raddi ne muke so mu soma yau akan Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, sakamakon ya yi maganganu akan firƙoƙin musulunci da ɗariƙu da suke cikin musulunci, wadda a ƙarshe ya tike da yin magana akan Shi'a, gun da ya nasabta ma Shi'a wasu abubuwa munana kamar yadda za mu ji.
Su Shi'a tun lokacin sahabbai ne aka balle abin nan ɗinta, juzur ɗinta, amma matsalar ta ita ce ba ta da thiqa, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta. Muga mutanen naku, aina rijalukum, mu gani, babu, duk makaryata ne, fasikai.
To da farko kun ji ya nuna cewa su Shi'a tun lokacin sahabbai ne aka ɓalle. Sai ce amma matsalar ta ba ta da malamai fiƙa wadda suka rawaito ta. Har ma ya jingina mai Shi'ar cewa wai kamar yadda dai kuka ji, maƙaryata fasikai ne suka rawaice ta, wal iyazu billah. To da farko sai in ce gaya mana wasu sahabbai ne da wasu sahabbai suka ɓalle ma wani sahabi, sannan meye hukuncin waɗannan sahabban da suka ɓalle ɗin? Mu a yadda muka karanci Shi'a, ba ɓallewa suka yi daga jikin wani ba. Tun zamanin manzan Allah, manzan Allah yake kiran mabiya Imam Ali da Shi'atu Aliyin. Idan mutum ya je duba cikin tafsir na Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur na Imam Jalaluddin Suyuti, haka kuma still in mutum ya duba cikin tafsir na al-Imam Ibn Jarir na Tabari, wadda shine Imamul Mufassirin a gun Ahlus Sunna, zai ga cewa manzan Allah a ƙarƙashin wannan aya da take cikin suratul Bayyina, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, manzan Allah yake cewa anta wa shi'atuka ya Ali. Wannan khairul bariyan su ne kai da 'yan shi'anka ya Ali. To ina maganan ɓallewa ya kasance? Yana da kyau in mu ba za ka ɗauki maganar mu ba, to ka ɗauki maganar ɗan uwanka Basalafe, wadda shine a Sheikh Albani Zaria. Domin a Sheikh Albani Zaria ya nuna cewa in fa baka san tarihi ba, kai rugu-rugu da Shi'a, to fa kayi rugu-rugu da sahabban manzo Allah ne, kamar yadda za mu ji.
A to yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugu-rugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su.
To kaji sahabban manzo Allah irin su Salman, irin su Miqdad, irin su Abu Zarri, za ka yi rugu-rugu da su in ka soki Shi'a. Ba wani maganan ɓallewa a ciki, ba kamar yadda ka faɗa ba ne. Sannan maganar cewa wai siƙa ba su rawaito ta ba, amintattun mutane, wallahi ba haka ba ne. Amma bari mu baka misali a matsayin samfur wadda za ka ji daga bakin ɗan uwanka Basalafe a Sheikh Lawal Triumph, gun da yake kawo ɗaya daga cikin 'yan Shi'a marawaita hadisi a littafin Ahlus Sunna, kamar yadda za mu ji.
Shi a irin wannan, shi yana ganin Aliyu shi ya fi cancanta ya zama shugaba sama da Abubakar da Umar da Usman, amma baya zagin su. Haka Bukhari ya kawo hadisinsa, har karatu ake a wajen irin waɗannan malaman. Asimul Ahwal, yanzu muka karanta hadisinsa, hadisi na ƙarshe, hadisin Asimul Ahwal daga Abdullahi ibn Sharjasin, Sarjasin ko? To Asimul Ahwal ɗan Shi'a ne. Shi yasa da yawan malaman musulunci sun rawaici hadisai daga 'yan Shi'a irin wannan Shi'ar.
Imam Bukhari yana da su da yawa a cikin littafinsa. In ka je Kitabul Ilmi, hadisin farkocin Sahih Bukhari, akwai Ubaidullah ibn Musa. Ubaidullah ibn Musa dan Shi'a ne.
To wannan a matsayin samfur a wannan zama muka kawo ga wani da hadisinsa yake cikin littattafan Ahlus Sunna kuma ɗan Shi'a ne. Me ya jawo aka rawaita? Aminta da shi da aka yi, zamowansa ba mai ƙarya ba, zamowansa ba fasiki kamar yadda ka faɗa ba. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaban wannan raddi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.